أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 10 ga watan 3 shekara ta 2020, wanda ya yi daidai da 15 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. An ɗaura auren 'yar gidan Malam Usman. Allah da ikonsa, tun da aka tashi saukan karatu da na je gida na kwanta, ban tuna ba sai da na gan shi yanzu. Inna lillahi. Ba da ya ko. Haba malam. A in dai mantuwa ce ai malam dai ina da baiwan wannan. Allah ban tuna ma daurin alheri na gan shi yanzu ko. To muna addu'a da fatan alheri wajen Allah, Allah zaunar da su lafiya. Shi mijin Allah Ubangiji ya hore masa abin da zai riƙe ta cikin mutunci. Allah ya sa ta masa biyayya. Shi kuma uban duk abin da ya kashe Allah Ubangiji ya ninninka masa. Allah ya zaunar da su lafiya, kuma Allah mu mai zaunar da namu lafiya. Mun ci gaba da karatun Qur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai kan rabbanoni na tambayar malam Daura Daura. To Allah ya ce mana law qadi anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
قالوا لا ضير.
قالوا لا ضير.
Na'am.
إنا إلى ربنا منقلبون.
Mutanen Fir'auna dai wato ake maimaitawa, bayan sun yi imani da Annabi Musa, sun yi imani bi rabbi Haruna wa Musa. Fir'auna ya ce la uqatti anna aydiyakum, lalle sai na yayyanke hannayenku, wa arjulakum, da kafafuwanku, min khilafin, ta saɓani. Na yanke hannun dama sai in yanke kafar hagu. Ka ji mugunta a wajen Fir'auna, in ji Allah. Wala usallibannakum, kuma sai na titsire ku, ajma'ina, baki ɗaya na kashe ku. Ƙalu, mutanen nan masu imani suka ce, Fir'auna, duk abin da ka ce mana za ka yi, la daira, mu babu cutarwa a gare mu, ba mu damu ba. Suka ce inna mu ila rabbina, kaji rabbi din ta zo, ila rabbina, zuwa ga Ubangijinmu, mun qalibuna, za mu koma. Har ma suka ce inna na tsama'u
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
An kunna. Haka yake Malam Aliyu. Suka ce inna muna tsama'u, ai muna kwaɗayi, muna tsammani dama Fir'auna, an ya gafira lana rabbuna khatayana. Kun ji rabbuna din ta zo, Ubangijinmu zai gafarta mana laifukanmu. Me yasa? Suka ce an kunna awwalal mu'minina, don mun kasance farkon masu imani da Musa da Haruna. Wannan saboda imanin nan da muka yi, Allah Ubangijinmu zai gafarta mana. Wannan ma rabbuna ne, suna tabbatar da imaninsu ne a gaban Fir'auna, ba sai kayi addu'a da ita wannan ba. Yace walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim.
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Na'am. Allah ya ce walaula, ba domin an tusibahum musibatun, wata musiba ta same su, bima qaddamat aydihim, saboda abunda hannunsu ya gabatar na laifi, mu hallaka su, fa yaqulu, su ce mana rabbana, ya Ubangijinmu. Kun ji rabbana ta zo. Wannan mutanen banza ne suke faɗan wannan magana, su ce wa Allah laula arsalta ilaina rasulan, Allah ka san akwai hallakarwa, ni ya hana ka aiko mana rasulan, manzo, wato mu bi shi, in ji su suke faɗa. Fanattabi ayatika, rasulan kuma ne ya ce fanattabi ayatika, mu bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minina, gida abi ne a wajen mu kasance daga cikin mu'minai. Ka san akwai azaba, ya Ubangiji mu, ya hana ka aiko mana? Wato lokacin azaba ta cin musu, ashe Allah ya riga ya yanke hanzari. Yanzu ya aiko ko bai aiko ba? To duk wanda aka kama shi yanzu bai da hanzarin da zai ba Allah subhanahu wata'ala.
Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna qalu tutla alaihim qalu amanna bi.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا آمنا به.
Innahu
إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Shi ba mai ayatuna ba. Wa idza tutla alaihim, Allah ya ce idan ana karanta musu amma ayatuna ayoyinmu. Qalu wasanna kenan. Bari kuma eh ne ko? To haka kirawoyi suke ta sarkuwa da juna. Shi ne wasanna shi ne wanda bai da ayatina ko? Ala gafarta malam. Qalu amanna, sai su ce mu mun yi imani, haka suke faɗa in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idza tula alaihim qalu amanna bi, wato bani Isra'ila kenan. Masu imani daga cikin mutanen bani Isra'ila, Yahudu da Nasara, da zaran ana karanta musu Alqur'ani qalu su ce amanna bi, mu mun yi imani da shi. Su ce innahu, ai lalle Alqur'ani alhaqu, gaskiya ne, min rabbina, daga Ubangijinmu. Wannan ma bani Isra'ila suke bayyanar da wato imanin su ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine rabbina nasu nan. Suka ce rabbana haula alladhina aghwayna.
ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما أغوينا.
Tabarra'na ilayk.
تبرأنا إليك.
Na'am.
ما كانوا إيانا يعبدون.
Wannan ma waɗanda aka kama su a lahira za su tafi wuta ne suke faɗa wannan rabbana, ba ta addu'a ba ce. Kace rabbana, ya Ubangijinmu, ha'ula'i, waɗannan da ka gani, alladhina, su ne waɗanda agawaina, da muka ɓace a duniya, agawaina mu ko muka ɓadda su, mabiya da wanda aka bi su. Malam da Allah ka je da suke faɗa gaban Allah, Allah mun ɓadda su ne kama gawaina, kamar yadda mu ma muka ɓace, don ai mutuwan kasko kar mu tafi mu kaɗai. Suka ce amma yanzu tabarra'ana ilaika, wato mun yi bara'a da mu da su a gaban ka, shaida ba mu ba su. Yau wannan kuɓutar za ta yi ne? Suka ce wa Allah ma kanu iyana, mu ba mu yadda ma mu suke bautawa ba, ba mu yadda ma da bautan nasu ba ya Allah. Kaga dai da mabiyan da wanda suka bi duka an kama su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce rabbana abasarna wa sami'na.
ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا.
Inna mi Malam, kaji wata rabbana da ba za ta yi amfani ba.
إنا موقنون.
Suka ce rabbana, ya Ubangiji mu, a filin kiyaman nan abasarna, mun gane wa idonmu, wa sami'ina, ko mun ji duk abin da aka faɗa, ko mun gane ma idonmu ga wutan jahannama, ga bala'in tana. To Allah ku ji wannan rabbana fa ba za ta musu amfani ba. Suka ce Allah muna roƙon ka farji'ina, ka juyar da mu duniya, in ka mai da mu duniya na amal saliha, za mu aikata aikin ƙwarai. To Allah wannan rabbana ta musu amfani ba za ta yi ba. Ka kasa ta tsaki kana ce rabbana abasarna wa sami'na, wutan jahannama suka gani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce inna muqinuna, mu dai addal da muka gani yanzu to mun sakankance mun yadda da abin da aka faɗa. Wannan ba zai musu amfani ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalu, suka ce rabbana inna ata'ana sadatana.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Malam kaji rabbanonin da ba za su yi amfani ba.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا.
Wa qalu, yan wuta kenan, da mabiya da wanda suka bi an danka su a wuta. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, inna, mu da ka gan mu mun bacin nan, a ta'ana sadatana, mun bi shugabanninmu, wa kubara'ana, da manya-manyan malumanmu da muka bi su, Allah fa aballuna sabila, ko fa aballuna sabila, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi kuma shi ma magana biyu ake yi a kansa, fa aballuna sabila ko fa aballuna sabila. Wato aka yi irin ɗan rawanin nan, akwai irin sama a cikin halati alal insani, shi ma yana zuwa kamar inda ake ce wa ma ana ɗan rawanin nan, to irin su ake wannan alifai na lamalu a wannan kira'a ta Hafsu. Amma a Warshu za a ce fa adalluna sabila, Allah da muka bi su sai suka ɓadda mu daga hanyar ka. Ma suka ce wa Allah ka ji dalilin batan mu. Suka ce amma rabbana, ka ji rabbanonin su fa, yanzu muna roƙonka da su da su suna wuta. Suka ce to su Allah da suka ɓadda mu, atihim dhifaini min azabi, ka ba su ninki biyu na azaba.
Wal anhum, kuma ka tsine musu, ka tsine musu la'anan tsinuwa kasira mai yawa, ko la'anan kabira, ko babbar tsinuwa. Qira'a ta faɗi wannan guda biyu, ko ka ce kabira in kana Warshi, ko ka ce kabira in kana Hafsu. Wannan kirawoyi guda biyu ne a wajen wannan rabbana, ai ba za ta musu amfani ba. Faqalu rabbana ba'id baina asfarina.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم وجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق.
ومزقناهم. Na'am.
إن في ذلك لآيات لكل صبر شكور.
Malam, kaji wasu masu hali marasa kirki, marasa tausayi. Tun zamanin annabawan da malam aka yi wannan, ko zamanin Shu'aibu ne, ko domin a ƙasar Annabi Shu'aibu aka yi wannan. Wato wanda aka musu jannata ne an yamini wa shimalin, kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Wayannan su ne Allah yake magana da su a nan. Ga lambu ba sasabe, ba shuka, ba noma, Allah ya yo shi kurmara. Da mai ƙarfi da mara ƙarfi kowa ya zai ɗiba ya ci arzikin Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce to wayannan masu ƙarfi sai suka ce rabbana, kaji rabbanansu, ya Ubangijinmu, ba'idi baina asfarina, ba'idi baina asfarina, ka nisanta tsakanin asfarina, tafiyanmu. Wato ƙalƙaryun guda aka zo aka yi su ƙuran zahiratan, aka zo aka haɗa alƙariya a kusa da lambun nan malam, kowa ya fito daga lungunsu aka shirya wannan alƙariya, gashi a kowa ya ɗiba, da mai ƙarfi da mara ƙarfi. Masu ƙarfin suka ce ya Allah ka nesanta tsakanin tafiyar nan, yadda marasa ƙarfi ba za su iya zuwa su ɗebo ba, sai an hau mota ba su da ita, sai an hau jaki ba su da shi, sai an hau doki a jiya ɗebo ba su da shi. Dan Allah ka ji, in sun ɗebo su zo su riƙa musayar musu da tsada. Malam, ka ji roƙon su kuma a wajen Allah, wa abin da suka roƙi Allah kenan. Kuma ba gonar su ba fa, a'a, a je a ɗebo kusan ne suka ce a nisanta yadda mara ƙarfi ba zai iya ɗebowa ba. Malam, ka ji wani roƙo da suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba iri bayna asafarina, Allah ya ce ta wannan hanyar su kuma wa zalamu anfusahum, suka zalunci kansu da kansu. Allah ya ce faja'alnahum ahadisa, sai muka sani sai dai a ba da labarin su kawai. Mu da muka tashi da su din da wannan a ƙaryar, wa mazzaqnahum kullu mumazzaqin, muka kece gari, muka ɗaɗɗaga shi, kowa ya watse don lambun an busar da shi. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannataini zawatai ukulin khamdin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil, zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujaza illa al-kafur. Malam, kaji abin da Allah ya musu, sai ya fara busar da lambu ya kame, maimakon gwaiba, ayaba, mangoro na Allah kawai da duk abin da ake so na kayan marmari akwai. Allah ce sai muka canza gonar, washe gari an zo za a ɗiba sai aka samu ta koma magariya, irin yan ƙananan 'ya'yan nan. Wani ɓangaren aka mai da shi goruba, irin wanda yara suke saya a makaranta su da Allah aka ce shi ne abincin ka na dare dai. To yanzu wannan gari me ya rage musu? A sai tashi ba sun kona abunsu. Shi yasa ake so in zaka shirya ka shirya alheri. Eh, ƙwarai da gaske ka shirya alheri, don in mugunta ka shirya mai yiwuwa za ta hada da kai. Saboda in ta tazo ummu saliha wa taliha, da mummuna da mai kyau za ta hada, sai ta share, kowa ma ya hakura. To ga irin ta nan. Don Allah ka ji har rabbana suka yi wa Allah fa, suna roƙon Allah ya nisanta tsakanin nan yadda ba kowa zai iya zuwa gun ba sai masu ƙarfi. Malam, ka ji rabbanan su kuma in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce kul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم.
wa huwa al-fattahul. Wannan kuma mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya buga suka ce sun ki, ya buga suka ce sun ki. Allah ce kul, ka faɗa musu, ya jama'u bainana rabbuna. Kun ji wata rabbuna ɗin, ka ce Ubangijinmu zai game mu a filin kiyama. Summa yaftahu bainana, ai summa yahkumu bainana, kuma sannan Ubangijinmu zai hukunci a tsakanin bil haqqi, da gaskiya. Mai gaskiya a bashi gaskiyarsa, marar gaskiya a bashi rashin gaskiyarsa. Wa huwa fattahul alim, domin Allah inda a hukunci ne ba kamansa. Al alimu, ya san duk abin da aka gudanar a nan duniya.
Kaji wata rabbana, ya ce inna rabbana la gafurun.
إن ربنا لغفور شكور.
Kaji wata rabbana ta mutanen kirki, amma suna faɗan matsayin Allah ne, suka ce inna rabbana, lalle Ubangijinmu, lagafurun, mai gafara ne, duk mai neman gafara ya nema wajen Allah. Shakurun, Ubangijinmu ko mai godiya ne, ai qabidu a amalin mu'minina, shine mai karɓan ayyukan mu'mini, shine godiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kai, yan wuta suka ce rabbana akhrijna na amal salihan ghayra alladhi
ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Amma Allah ya ce musu awalam
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Malam, yan wuta da suka ji wuta a lahira, malam, ka ji rabbanansu. Kai ba za ka ce rabbana akhrijna a ɗakin ka kana roƙo Allah ba. A'a, yan wuta ne suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna, ka fudda mu, ka mai da mu duniya, na'mal salihan gai ko na'mal salihan gairal ladhi kunna na'mal. In ka mai da mu duniya, ka fudda mu daga wutar nan, za mu aikata aiki na ƙwarai ba irin wanda muka aikata maka a farko ba. Don Allah ku ji. Ashe da farkon sun ƙi littafin Allah, da farkon sun ƙi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai da aka je lahira aka gane kure, wai kuma a ba su su dawo, za su yadda da Annabi Muhammadu, za su yadda da littafinsa, in ji Allah. Allah ya ce to banda ku, awalam nu amirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir, ban babu tsawon rayuwa ba wanda ta isa mai wa'azantuwa ya wa'azantu. Kuma ba haka aka bar kuma wa ja'akum an-nazir, mai gargaɗi ya zo muku, na turo muku mai gargaɗi. To wace hujja za su bayar Allah ya saboda Allah? Allah ya ce ba ku da wata hujja da za ku ba mu. Suka ce wa qalu rabbuna ya'lamu inna ila qalu rabbuna ya'lamu.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Wasu manzanni ne su suke wannan magana, aka aiko na farko suka ƙi. Allah ce fa azzazana bi salisin fa qalu inna ilaykum mursaluna. Sai aka karfafo su da na uku, Allah ya ce suka zama uku. Wannan suka biyu suka zo aka karyata, Allah ce muka karfafe su da na uku, shine Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam. Wannan su ne annabawan da Allah yake faɗa. Suka ce qalu, suka ce rabbuna ya alamu inna ilaikum la mursaluna. Suna faɗa wa kafirin zamanin su ne, ba addu'a ake yi da ita ba. Suka ce rabbuna, Ubangijinmu, ya alamu, yana sani, yana tabbatarwa, inna ilaikum la mursaluna, mu manzanni ne zuwa gare ku, in ji wannan manzanni. Suka ce fa haqqa alaina qawlu rabbina.
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
Malam, rabbanan nan ta yan wuta ne. Suka ce fa haqqa alaina qawlu rabbina, kalmar azaba ta Ubangijinmu ta tabbata kan mu yau a filin kiyaman nan, mun tabbatar inna la za'iquna, ay la za'iquna azaban nari, mu masu dandanan azaban wuta ne. Wannan rabbana ma ba a addu'a ta kafirai ne. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana.
وقالوا ربنا أجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Malam, kaji kafiri da neman bala'i.
Gaskiya.
Kaji wata rabbana wajen kafiri, kafirai malam. Wa qalu, suka ce ba dai an ce in ba mu bi ba kai ya Rasulullahi ka ce za a mana azaba? Annabi Muhammad ya ce musu eh. Suka ce to rabbana, ya Ubangijinmu, ajillana qittana, ka gaggauta mana yankin azaban da zaka mana in ba mu bi shi ba, qabla yawmil hisabi, kafin tsayawan kiyama. To ka karanta wani ɗakin ka kana roƙon Allah rabbana ajillana qittana qabla yawmil hisabi, kaga wannan ma ba ta addu'a bace. Qalu rabbana man qaddama lana hadha.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Yan wutan ne suka ce rabbana, kai wata rabbanan tasu malam, ba ta addu'a ba. Suka ce man qaddama lana hadha, Allah duk wanda ya mana dalilin shigan mu wannan wuta ne bala'i, fazidihu azaban dhi'fan fin nari, ka ƙara masa ninkin azaba kashi biyu a cikin wannan wuta. To ai Allah ya ba su ansa, qala limi.
قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Na'am. Allah ya ce maganan banza kuke, li kullin, da ku da wanda suka ɓadda ku suka muku dalilin shiga wutan, di'ifun, kowanne ku yana da ninki. Yomin sanda suka ɓadda ku ai ba kun sani ba su suka halice ku ba, ba su ce muku ga abin da Allah ya ce ba. Kaji in ji Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana wasita kulla shay'in.
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Yace Malam, kaji addu'a wannan ana karanta ta a sallar mutuwa. In mutum ya mutu ana karanta masa wannan a tsaye, ana kuma addu'a da ita na neman gafaran Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan addu'a kuma daga bakin mala'iku Allah ya mana hikayarta. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, wasita kulla shay'in rahmatan wa ilman, ka yalwaci komi wajen sani, ba abin da baka sani ba Allah. Saboda haka muna roƙonka Allah, faghfir lil ladina tabu, ka gafarta wa duk wanda suka tuba, wadda ba'u sabilaka, kuma suka bi hanyarka ya Allah. Suka ce wa qihim, Allah ka kare su azabar jahim, daga wutar jahimu mai tsananin kuna. Malam, kaji addu'ar mala'iku ba su tsaya ba.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Yace innaka Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, wayannan da muke addu'a ka gafarta musu, wa adkhilhum jannati adnin nillati wa atahum, ka shigar da su gidan aljannan nan wacce ka musu alkawarinta, in ji wayannan mala'iku. Ana koya mana yadda za mu faɗa mu nemi gafarar Ubangijinmu. An wa atahum wa man salaha min aba'ihim, ba su kaɗai ba, duk wanda ya gyara aiki daga ubanninsu. Mana da Allah ku ji addu'a mana ta haɗa ƴaƴa, ta haɗa uba. Wa asala min abikum wa zurriyatihim ko wa azwajihim, da matansu. Malam, kaji ba bar matan mu a baya ba. Wa zurriyatihim, da zuriyarsu, ƴaƴan da suka haifa. Malam, ga mazan, ga matan, ga ƴaƴansu, an sa su a aljanna. Me ya rage malam? To ai tuba, ana istighfari, ana karanta waɗannan. Innaka antal azizul Hakim ko kace lalle Allah kai ne mabuwayi, alhakimu, gwani ga tsara hukuncinsa.
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Na'am. Yace Malam, suka ci gaba suka ce wa azabar jahim wa qimu sayyi'ati, Allah ka kare su daga miyagun ayyuka a nan duniya. Allah ka kare su daga mummunan sakamako in kiyama ta ɗaya. Shine wa qimu sayyi'ati wa man taqi sayyi'ati. Allah, duk wanda ka kare shi daga miyagun ayyuka, duk wanda ka kare shi daga mummunan hisabi ranar kiyama, yace yawma izin, a wannan ranar kiyama, to fa kadimi ne rahimtahu, kaji tausayinsa, kaji kayinsa ya Allah.
Gaskiya ne.
Malam, kaji yace wa zalika, samun hakan, wa huwal fawzu, shine rabo al-azimu wanda yake mai girma. Qalu, suka ce rabbana amattana
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Na'am. Qalu, yan wuta ne suke wannan rabbana, ba ta mu ba ne wanda zamu yi addu'a da ita. Amma in ka biyo kanta karatun Qur'ani, malam, kana da lada. Ka ji Qur'ani, malam. Qalu, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, yanzu dai amattana nataini, ka kashe mu sau biyu. Ma'anan kisa sau biyu, da ba mu san ba Annabi Adamu. Dama ma'anan mautu, ma'ananta babu a dukka, ma'ananta babu. Da mutum Hausa ma suna ce aiwa ne ba shi.
Kwarai kuwa.
A fasararsa na hakikan kenan, babu shine mutuwa. To da ba mu sam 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 sam, ba Annabi Adamu balle mu ayi magana mu. A ina muke? Ba mu. To asalin sunan mutuwar kenan, babu. Amma ta ta ne ka kashe mu sau biyu, da ba mu shi, ba mu, ba mu kai yo mu muka rayu, da kwana ya kare ka sake kashe mu, ba mu. Mutuwa nawa? Wa ahayaita nathnataini, da sanda ba mun da kayo Adamu muka samu mun rayu, rayuwa nawa? Kuma gashi ajalin mu yayi, mu mutu, kiyama ka sake rayar da mu, rayuwa nawa? To shikenan, ba ta uku, babu ta uku, sai waɗanda Allah ya tsame su. Akwai alamtara ilal ladina kharaju min diyarihim, akwai wanda suka ce arina Allah jaharatan fa akadathum sa'iqatu bi zulmi ko wa antum tanzuruna thumma ba'athnahum min ba'di. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum qulubun hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum.
Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Wannan babu jayayya akai. Su ne wanda Allah kuma sai da ya faɗe su a nan duniya. Amma bayan wayannan, ka ce mutum ya riga ya mutu, an kai shi kabari, an binne shi, wai an sake dawo masa da rai, to ba za a dawo da ran ba sai kiyama ta tsaya.
Gaskiya ne.
Sai kiyama ta tsaya. Dalilin da suka ce amatta nasnataini wa ahyaita nasnataini, suka ce fa atarafna bi dhunubina, Allah mun yadda mu mun zama masu laifi, mun yi furci da zunubin. Fa hal ila khurujin min sabili, Allah muna roƙonka, shin wajen komawa duniya za a buɗa mana hanya mu koma? Zai yiwu? Kaga rabbanan su ba ta aiki ba, ba a ce ka je ɗaki kai addu'a da ita ba. Kaji kafirai ne suke faɗanta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, qalu law sha'a rabbuna la anzala.
أو قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Na. Qalu suka ce law sha'a rabbuna la anzala mala'ikatan fa inna bima.
قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Malan kaji kafirai kiri da kiri sai da suka fa Allah rabbana aure. Qalu suka ce law sha'a rabbuna, da Ubangijinmu yana so ya aiko mana, da ba mutane ba zai aiko mana ba, da Muhammadu zai aiko mana a matsayinsa na mutum mislu na misalin mu ba, la anzala mala'ikatan, da ya aiko mana mala'ika. A taƙaice dai fa inna mu bima ursiltum bihi, ko da abin da aka aiko hukuman zanni kafiruna, mu mun kafirta. Malam kaji kafirai. Wa qala allazina kafaru rabbana arina allazina.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا اللذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Na'am. Wa qala allazina kafaru, kaji rabbana ta kafirai. Malam fa lahira a gaban mu cikin wuta suke faɗan wannan. Kafirai suka ce rabbana, kaji rabbanan su. Suka ce ya Ubangijinmu, arinal ladaini, ka nuna mana nau'i biyun nan, mutum da aljan, aballana wa'anda suka ɓadda mu. Nau'i biyun da muke faɗa, minal jinni wal insi, nau'in mutum da nau'in aljan. Idan ka nuna mana su, naj'alhuma tahta aqdamina, sai mu sanya su a ƙarƙashin digadige mu a cikin wuta. Wato su suna ƙasa, su masu wannan magana suna sama da su. Yau me amfanin sa? Eh, liyakuna, Allah ka samu haka mu taka su a ƙasan wuta, liyakuna min al-asfali, don su kasance can ƙasan ƙasa. Wannan rabbana za ta musu amfani? Duk suna cikin wuta. Allah ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Tatanazzal. Na. Malan kaji wannan kuma Allah ke yin sitam na shiga aljanna ga muminai irin wa'annan. Ba ta addu'a ba ne ita ma. Innal ladhina qalu rabbuna Allah. Allah ne yake tabbatar ma wa'annan suka ce lalle wa'anda suka ce qalu suka ce rabbuna, Ubangijinmu da za mu bauta wa Allahu shine Allah. Sun mastaqamu, suka tsayi a wurin duk wahala, duk musgunawa, duk zagi, duk izgilanci, sun mastaqamu suka tsaya akan haka. Wa'annan Allah ya ce bari ku jiran da za su mutu. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su riƙa saukowa a kansu. Mala'ikun me za su ce musu? Su ce kar ku damu da cire ranku, Allah ta khafu, kar ku ji tsoro, wala tahzanu, kar ku ji tsoron inda za ku fuskanta, duk rigima da bala'in lahiran nan ku ba ciki. Bana suna kwantar musu da hankali. Wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki kuma ku yi tunani, domin tun ba a cire ran ba mutum zai tunanin dukiyar da ya mallaka da gidaje da miliyoyi. Suka ce musu to wala tazanu, kar ku yi baƙin cikin barin wannan abu, an shirya muku abin da in kun shiga za ku manta da shi. Malam Allah ta khafu wala tazanu, kai wa abshiru bil jannati, ku yi farin cikin da samun aljanna allati kuntum tu'aduna, wacce ake muku alƙawarin ta, inji Allah. A gaba ma ai sun magana mala'iku na hannu ko?
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Na'am. Yace suka ce nahanu mu Awliya'ukum fil hayati duniya ma muke lura da ku. Mu Allah ya haɗa mu da ku, mu mala'ikun rahama muna tare da ku, wa fil akhirati, a lahira ma muna tare da ku, mu za mu sauke ku. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, kuma duk abin da ranku yake so kuna da shi a cikin aljanna. Walakum fiha ma tad'un, duk abin da kuka nema akwai shi.
Gaskiya ne.
In ji wannan mala'iku suka faɗa musu. Wannan ma Allah ne yake faɗan sitam akan waɗannan mutanen kirki ga abin da za su samu a lahira. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu rabbuna wa rabbukum.
الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Shikenan, mummunan ƙwarai suke tabbatar da imaninsu ba ta addu'a ba. Allahu rabbuna, suka ce mu kan Allah shine Ubangijinmu, abun bauta mu. Wa rabbukum, kuma kafirai da kuka ki Allah shine Ubangijinku. Don haka lana a'maluna, aikin mu yana tare da mu, ku bar mu yi aiki da abun da muka gane na littafin Allah.
Gaskiya ne.
Wa lakum a'malukum, kuma aikin ku yana tare da ku, ku je ku yi aiki. Fa'amalu ko fa'budu ma shi'tum min duni, duk abin da kuke so ku bauta wa Allah da kuma bayan Allah, to ku je ku bauta musu, amma mu aikin mu da za mu aikata yana gare mu. Yace inna wa inna ko menene nan ya ce, eh, wa inna ila rabbina lamunqalibun, haka yake. Mu je.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Wayannan mutanen dai Fir'auna ne dai suke faɗan wannan magana, domin an yi maganganun su da yawa. Inna ila rabbina, kun ji rabbina, su ma suna tabbatar da imanin su ne, lamunqalibuna, suka ce rabbana kashif annal azab.
ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
Kaji wasu waɗanda suka ƙi saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama suka ce rabbana kashif annal azaba, ya Ubangiji mu ka yaye mana wannan azaba, in ka yaye inna mu'minuna, lalle mu masu imani, kar ma su yi imani.
Gaskiya kuwa.
In dai sai an yaye za su yi imani, ko an yaye ba za su yadda ba fa. Kaji wata rabbana in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Fala khawf. Malam, kaji garanti daga Allah zuwa ga waɗannan mutane. Innal ladina, lalle waɗanda qalu suka ce rabbuna Allah, Allah shine abun bautan mu shi kadai, sun mastaqamu, suka tsaye akai. Allah ce fala khawfun alaihim, ba za su yi ji tsoro ba inda za ku fuskanta lahira, wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin cikin abun da suka bari ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce alaysa hadha bil haqqi? Qalu bala.
أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا.
Na'am.
قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Wannan fa kafirai ne. Allah ya ce da kuka yi musun wuta, in an ce in ba a bi Annabi Muhammadu ba, ba a bi Alkur'ani ba, za a shiga wuta, kuka ce ƙarya ne. Allah ya ce alaysa hadha bil haqqi, to wannan din ma ba gaskiyan ba ne? Qalu, suka ce bala, Allah gaskiya ne. Wa rabbina, da girman Ubangijinmu, suka ce gaskiya ne Allah. Qala, sai Allah ya ce to tunda kun tabbatar, fa zuqul azaba, ku ɗanɗani azaba, bima kuntum takfuruna, saboda abin da kuka kasance kuna kafircewa Allah. Malam, kaji wata rabbana. Allah ya ce qala qarinuhu rabbana.
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
Na'am. Qala qarinuhu, abokin wannan shedanin da ya ki bautan Allah, abokinsa da aka gwama masa shi shedan kenan, ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, kar ya min ƙarya, ma adagaituhu, ba ni na ɓadda shi ba. Dama can walakin kana fi balalin ba'idin, dama ya kasance cikin bata mai nisa, tsakaninsa da kai da nisa Allah. Kar ya min ƙarya ya ce, in ji shaidan fa. Kaji wata rabbana malam, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walakin kana fi dalalin ba'idin, ya ce rabbana ghafir lana wa li ikhwanina alladhina nasu nasi ne.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Na'am. Malam, kaji wata addu'a mai gwiɓi ana karantawa matattu ko a sallan jana'iza ana karanta ta. Rabbana ghafir lana. Malam, kaji abin da mu'minin ƙwarai suke faɗa. Wa'annan wa'anda an riga an ci yaƙi, Annabi Muhammadu ya ci nasara, musulunci ya girma, yanzu babu tsangwama, an samu lafiya. Suka zo shine ja'u min ba'dihim.
Waɗanda suka zo bayan wannan nasara, to su kuwa mutanen kirki in sun zo gashi abin da suke faɗa: rabbana ghfir lana, ya Ubangiji mu ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, ka gafarta waɗanda suka rigaye mu da imani. Idan kai wannan addu'a, sahabban annabi sun shiga, annabi Muhammadu da kansa ya shiga. Balle matattun ku ne yanzu, balle wanda kake yi wa sallar jana'iza. Yan uwa musulmi, wala taj'al fi qulubina gillan lil ladina amanu, kuma Allah kar ka sanya mana gilli da hasada da kiyayya ga waɗanda suka yi imani. Duk abin da ka ba su, kar mu yi gilli, kar mu yi hasada. Suka ce rabbana, ka ji wata rabbana, innaka ra'ufur rahim, lalle kai mai tausayi ne mai jin kayin bayi, in ji waɗannan mu'minan ƙwarai. Allah ya ce wala taj'al, to mun gama wannan. Suka ce rabbana alayka tawakkalna.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Na'am. Na'am. Annabi Ibrahim kenan, baban addini, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce rabbana alaika tawakkalna, ya Ubangijinmu a gare ka muka dogara, wa ilaika anabna, gare ka muke mai da al'amarinmu, wa ilaikal masir, kuma zuwa gare ka makoma take. Wannan ma za ka roƙi Allah da ita: rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Wannan kalmomi ne masu kyau wanda Allah ya faɗa. Kana roƙon Allah, kana ambaton menene kake so Allah ya maka. Wannan ma'ana addu'a da ya ce rabbana.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Malam, kaji addu'o'in da ake so a yi ta yi. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru, suka ce ya Ubangijinmu kar ka sanya mu mu zama fitina lil ladina kafaru, ga waɗanda suka kafirta, wato don fitinan su har mu fasa addini, ko kuma ka ba su nasara mu ga kamar su suke kan gaskiya mu fasa addini. Ya Allah, kar ka mana haka. Suka ce wa gafir lana, ka gafarta mana, rabbana, ya Ubangijinmu, kaji rabbanonin su, innaka ra'ufur rahim, lalle kai ne mai tausayin bayi ko mai jin ƙayin bayi. Suka ce rabbana atamim lana nurana.
ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Na'am. Malam, wannan ɗan aljanna ne suke faɗanta a cikin tawagar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atamim lana nurana. Malam, kaji addu'a malam. Addu'an tawagar annabi Muhammadu an tahi za a tafi aljanna, su suke yin wannan addu'a. Don haka ana yin ta a ɗaki, Allah Ubangiji kuma ya karɓa mana. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, atamim lana nurana, ka cika mana hasken mu da ka mana alƙawari, wa gafir lana, ka gafarta mana dukkan laifukan mu, innaka ala kulli shay'in qadirun, lalle kai ne mai iko akan dukkan komai. Qalu subhana rabbina.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Malam, kaji wasu wanda suka yi rowa, sun yi gona, gona ta yi kyau, suka ce su yi sammako, wato su je su girbe gonan nan su ɗauro ta kafin miskinai su tashi. Allah ya da kulan na har yau alaikum, kar wani miskini ya zai samu muna ɗiba, balle ya tsammani mu bashi. Malam, amfani kuma ya riga nuna. Malam, suka tashi da jijjifi da asuba, ya ta khafatun, suna ɓoye tafiyar su kar a ji motsi, in ji Allah. Suka tafi don su je wato su girbe gonan nan kafin miskinai da suke bukatan sadaka sun dawo da shi kayan su gida. Malam, da suka je suka samu gonan ta ƙone ta zama toka. Wasu suka ce a nan mun bata hanyar, wasu suka ce a hanyar ce. Dan karen ruwan mu ne kawai Allah nuna mana wannan rigima malam. Malam, kaji da Allah. To irin su ne wannan da Allah ya taimake su ba suke faɗa irin kalmomin nan. Ƙalu, suka ce subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, inna kunna zalimina, Allah mun kasance azzalimai, mun zalunci kanmu da kanmu a rowa. Malam, ku ji ba na.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Malam, kaji rabbanoni da suka yi ta kawowa, suka ce asa rabbuna, muna ƙaunan Ubangijinmu, an yubaddilana ko an yubdilana khairan minha, zai canza mana fiye da wanda ta ƙone nan, inna mu ila rabbina ragibuna, dama muna kwaɗayi wajen Ubangijinmu Allah zai canza mana. Ya ce mana inna ila rabbina ragibuna.
Yace qul uhiya ilayya, kasa kasa ne. Qul uhiya ilayya.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Suka ce Aljanu kenan da Qur'ani. Allah ya ce qul ya Rasulullahi, ka ce ga waɗanda suka ki sauraron ka a cikin birnin Makka, suka kore ka, suka ce ba su son Qur'anin ka, ka huta waje kana karatu, ka ce uhiya ilayya, ni an min wahayi, an min sako, annahu, yadda la'amarin yake, istama'a nafarun min aljinni, wasu yanki daga cikin aljanu, tun da kun ki, Allah ya aiko min aljanu sun saurari karatun Qur'ani. Fa qalu, suka ce inna sami'na qur'anan ajaba, lalle muka mun ji wani abun karantawa alqur'ani wanda yake cike da abun mamaki, in ji aljanu. Sami'na qur'anan ajaba, suka ce ya hadi ila rushudi, abinda muka ji na qur'anin nan yana shiryarwa zuwa ga shiriya. Suka ce fa amanna bihi, mu kan mun yi imani da shi alqur'ani. Kaji aljanu suka ce walan nushrika bi rabbina, kaji rabbin su kenan, mu daga yanzu ba za mu sake wa Ubangiji mu shirka ba. Yace wa annahu ta'ala
وإنه وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Ya kama da Ai a tsangayar mu duka wa innahu wa innahu ne. Ai gani mun ce wa annahu, karatun tsaye muka kowa wa alarama Malam Aliyu. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, in ji aljanu suka ce lalle girman ɗaukakan Ubangijinmu ya ɗaukaka, ya tsarkaka. Kaji rabbina ɗinsu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mattakaza sahibatan wala walada, suka ce don girman Allah da ɗaukakansa bai riki mata ba balle ɗa. Wannan aikin mu ne na aljanu da mutane. Kaji abinda aljanu suka faɗa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce mana menene? Wa annahu ta'ala jadda, mun gama wannan. Ya ce inna nakhafu min rabbina.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Ai shi kenan, kalle ni kalle ka. Inna nakhafu min rabbina, a insanu nan suka ƙare, ko kai gaban baka samu ba.
Saka da alheri.
Yau na yadda nake so ga wani gali, ga su mana yawa gefe na, ga su mana Sama'ila. Wani gali ko daga nan zuwa nasin akwai rabbana ko da ta rage rabbana ko rabbuna ko rabbina? Babu ita ma. Na ban ji ba.
Wai ga mai glass kusa da kai ma.
Malam, to bari mu dawo wajen ka, gwani gari ya nuna ka. Kana ga daga nan zuwa nasin za mu sake rabbuna ko rabbina? Malam, babu. Ai malam ka ya ce a insanu nan suka ƙare. Malam ya ce ko kai gaban baka samu ba. In dai rabbana da rabbuna ne, to anan suka ɗaya. Sai dai ka tafi rabbi kawai. To don haka kuma kaga lokaci yayi, sai mu dakata anan. Sai ka tafi rabbi, su ma sai ka same su kusan 67. 67 za ka same su. Yi ƙwarai da gaske. Eh, mana ya ce mana su kuma a Nuhu nan suka ƙare. To Allah Ubangiji ya taimake mu. Lokacin ma yayi ko? To sai mu dakata. Za ya ƙara su a dakata sai gobe. Eh, ai yanzu mun gama wannan darasi, ba za mu shiga rabbin ba, kuma za mu koma tafsirin mu. Amma gobe idan muka zo, shi ainihin hakikanin tambayan da ya yi, za a iya azumi don a tawassuli da shi don a roƙi Allah? Shi ne asalin tambayar tasa kenan. To gobe za mu ga annabawan da suka roƙi Allah, azumi suka yi koyaya aka yi? Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ba su da yawa. Za mu zo mu gansu ma da Aliyu gobe in Allah ya yarda. Mu ga annabawan da duk da sun fara sai Allah ce fasta jamna. To azumi suka yi koyaya aka yi Allah yake karɓa musu irin wannan roƙo? Eh, insha Allah gobe za mu gari sai mu ƙara sura mu insha Allah rabbi. Jama'a, abinda muka fassara da kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ba mu ikon aiki da shi. Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi. Yan uwa musulmi, a dage da karanta Alqur'ani. Malam, kun ji romo da gwiɓi da yake cikin Alqur'ani. Ka riƙa karantawa inda za ka iya tada baki, kana yi yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum, ka kamo daga Bakara, za ka je taran kana nasi. Malam, ba ƙaramin lada za ka samu ba, kuma ba ƙaramin alheri za ka samu ba.
Idan ka sauka Alƙur'ani, ka tsaya ka roƙi Allah duk abin da kake so na duniya, ka tsaya ka roƙi Allah duk abin da kake so na lahira. Mana shi yasa Alƙur'ani in musifa ta yi shi ake nema. In ruwa ya makale a sama, Allah ya riƙe kayansa, Ƙur'anin ake nema. In dai a arewa ne. Mana haka ne ko ba haka ba? Shi ake nema a karanta shi kuma sannan a saukar da ruwan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wannan abin da ka ji duka waɗanda suke cewa a hana karatun Ƙur'ani su shirya faɗa da Allah kam. Ya ƙwarai da gaske. Allah na iya barin su rayu su gama kaf yadda suke so da lafiya da kuɗi, amma in lokaci ya ƙare za a mutu. In an tsaya gaban Allah nan za su gane Allah shine mai Ƙur'ani. Nan za su gane Allah shine mai Ƙur'ani. Don haka mu ta karanta Alƙur'ani, mu ta addu'o'i Allah ya zama da ƙasar mu lafiya. Mu karanta Alƙur'ani, mu ta addu'o'i Allah ya wadata ƙasar nan tamu, ya kare ta daga yunwa, ya kare ta daga bala'in yaƙi. Duka wannan Ƙur'ani shine maganin wannan musiba, ɗan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya samu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.